Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV. Ƙaura TV Show and Entertainment a
To ka gyara zama gwamnan Kabawa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Mai halin jinkan talakawa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ga Jirgi na fito zaɓi na kowa.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Da Ƙaura mai tari na baiwa.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Musa na Allah da kai na ne na dawo.
Gyara zama gwamnan Kabawa.
Saƙon Kabir Sani Jayin na kawo.
Ƙauran Gwandu riƙon ka daɗi.
Ta jam'iyyar APC.
Kamar yadda masu kallo muke gani a wannan ranar ta yau, wato ranar 27 ga watan 4 shekara ta 2024,
A tare da ita akwai zonal women leader
rana ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya
Bala Halilu. Sannan a tare da ita wato mataimakiyar zonal women leader tamu ta Kebbi South,
mai girma gwamnan jihar Kebbi, Kwamarar Dr. Nasir Idris zai zo a nan ƙasar Yawuri domin ƙaddamar da Wato yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar jam'iyyar APC, wato na ɗan majalisar tarayya wanda APC ta tsayar, wanda za a fafata da shi a zaɓe wanda za a gudanar na cika gurbi, wato na ɗan majalisar Yawuri Shanga wanda ainihin wanda yake sama wannan kujerar da
daga ƙauye. barka da zuwa. Maishe ku ƙauyukan ku lahiya. Jama'a, ta ba mu mutanen Zuru. APC. Ina iya ganin isowa tsohon ciyaman na Yawuri Local Government kuma tsohon member kuma ɗaya daga cikin 'yan takara, Honorable Sani Yusuf Rukubalo, muna maka barka da zuwa wannan wuri.
wato aka baya minista. Akan haka yasa ita kuma jam'iyyar APC za ta zo domin ta sake gudanar da ainihin wannan zaɓe.
A tare da shi akwai Malam Aminu Muhammad Birnin Kebbi kuma Yawuri.
Wannan zaɓen za a gudanar da shi ne ranar 3 ga watan biyu shekara ta ranar 3 ga watan shekara ta
Shi ma ya iso, muna mishi barka da zuwa.
Idan muka duba muka gani a nan babban manyan baki sun iso da kuma al'umma daban-daban na wurare daban-daban da ke faɗin jihar Kebbi domin Kaddamar da wannan yaƙin neman zaɓe da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr.
Jama'a, wannan babban ruwa, jami'an tsaro a ba su haɗin kai. Za su zo in sun kaga kujerar da kake zaune ba taka bace. za su tashe ka ka samu wuri ka zauna nan. Muna kuma godiya.
Nasir Idris Kauran Gwandu zai yi.
DJ, A mawaƙan mu sai ku kawo sunayen list.
Akan haka, Ita wannan tasha ta Ƙaura TV ta ɗauki nauyin kawo muku shi wannan gagarumin taro da za a gudanar sa, wanda yake mai kula da wannan shiri shine Yahaya Sarki, wato SA Media, mai ba gwamna shawara, wanda ni Abdurrahman Umar za mu gabatar muku tare da wato Yahaya bi Abubakar ya Oleri.
Za mu fara kira yanzu ga. Tunda manyan manyan baƙi
Da fatar a ci gaba da kasancewa da tashar Ƙaura TV ta.
Ƙaura TV Show and Entertainment a sha kallo lafiya.
Ba Umar Uba saboda please yanzu nan ah zakara. Shi ma yana wannan wuri, shi ma we really appreciate your presence, kuma muna Alhamdulillah, a cikin tawaga ina iya ganin mai girma gwamnan jihar Kebbi, Alhaji Abubakar Malam Shatiman Gwandu. Akwai retired Colonel Sama'ila Bilal.
Muna yi wa Allah madaukakin sarki godiya, mai kowa mai komai, wanda Allah ya ba mu ikon haɗuwa nan karamar hukuma ta Shanga Local Government bisa ga gayyata waɗanda aka yi a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Kuma alhamdulillah, kowa ya ganan ma idanun shi, kowa ya ganan ma idanun shi, kowa ya ganan ma idanun shi. Alhamdulillah. To alhamdulillah, manya-manyan baƙi waɗanda suka zo nan wurin, muna musu barka da zuwa. Dr. Nasiru Kwamaret Kauran Gwandu, mai girma gwamna, Ubangiji Allah ya sa a yi taro lahiya, a ƙare taro lahiya. Saboda haka kuma kowa da kowa muna mishi barka da zuwa. Muna son mu ba da tabbacin cewa waɗannan jama'a da aka gani duka, kowa nan ɗan jam'iyyar APC ne. Haka kuma za a yi tukuru akan abin da ake so a yi na ranar zaɓe in Allah ya kai mu. Insha Allah za mu zo mu yi zaɓe a gani a ƙasa, kuma a tabbatar da cewa wannan mafari da aka yi na za a buɗe kamfe a ƙaramar hukumar Shanga Local Government, insha Allah rabi za ta zama zakaran gwajin dafi zuwa zaɓe mai zuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
APC! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Yawuri Shanga Ngaski! Yawuri Shanga Ngaski! Mai girma gwamnan jihar Kebbi da sauran manyan-manyan bakinmu, da yake babu lokaci, assalamu alaikum. Da farko muna yi ma Allah Ubangiji godiya da ya kawo mu wannan lokaci, wannan rana. A bancin wannan kuma muna yi ma mai girma gwamnan jihar Kebbi, gwamnan talakawa, da Allah ya kawo shi nan Shanga lafiya, da yake batan ta takwas, amma tun daga jiha idan aka ga ayyukan da mai girma gwamna ya yi, aka zo Yawuri Emirate, in yanzu ka je garin Yawuri kana cimma hanyoyi ko ina ana yi. Idan ka zo Shanga Local Government, mun san Shanga, mai girma gwamnan jihar Kebbi nan Shanga ya fara hita ta farko, wanda ga lokacin nan muna damuwa har talakawa mu ba su iya noma, amma mai girma gwamna ya dawo ya kawo kai ne, kuma ya kawo mana sojoji, ya kawo mana 'yan banga, ya kawo mana SS, kowa da kowa dai. A halin yanzu ga kowa na iya noma a Shanga Local Government a samu abincin da an kaci. Bayan wannan kuma mai girma gwamna ya kawo mana taki kyauta, mai girma gwamna ya kawo mana shinkafa kyauta, mai girma gwamna ya kawo mana masara kyauta. Mai girma gwamna ce babu lokaci, idan na fara lissa ayyukan da mai girma gwamna ya yi ba za mu kare ba. Saboda haka muna kare mu mai girma gwamna godiya wa'annan ayyukan da ya fara. Allah Ubangiji ya saka da ta.
Sai gaula.
DJ, DJ, slow down. Mun gode, ba lokaci, a buɗe wuri da Allah. Mai girma chairman, bismillah.
Ga mai girma gwamnan jihar Kebbi ya taho da shi da tsohon gwamna, tsohon gwamnoni guda biyu da mataimakan gwamna guda biyu. Muna nan tare da su, mun kawo muku ziyara don a kaddamar da ɗan takararmu na ɗan majalisar tarayya, wato Shanga Ngaski Yawuri, wanda za a kabatar da shi a nan yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Ku yi haƙuri, ya kamata a shace, amma babu lokaci, wasu na can Najeriya. Za mu kaddamar da abin da ya kawo mu, muna ba da haƙuri. Gaban Allah ya so muka dawo za mu shace. So ba tare da ɓata lokaci ba, ina gayyatar ɗan takarar ɗan majalisar tarayya Garba Bullet ya matso nan kusa.
Deputy gwamna guda biyu su zagaya, za mu ba mai girma gwamna zai kaddamar da tuta ga ɗan takara.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a mu ta wannan karamar hukumar mulki ta Shanga, yau Allah ya kaddare muna cikin wannan gari mai albarka domin mu flagging off na campaign namu, kuma mu ba ɗan takara namu da tuta. Wannan ɗan takara ba bako ne, mun dubo harka kawo ci gaba ga al'umma, muka yi tsari muka zaɓo shi tsaya muna takarar ɗan majalisar tarayya na Shanga Yawuri in Federal Constituency. Saboda haka zai yi amfani da wannan damar in ba shi tuta ce da cewa shine a ɗan takarar APC.
Alhamdulillah, mai girma gwamnan jihar Kebbi a hali yanzu ya ba ɗan takarar mu tuta da hannun dama, kuma ɗan majalisar mu na gobe da Allah. Jama'a, to a wannan gaba.
Ana shari'a kana aiki.
Ana shari'a kana aiki.
Kauran Gwandu ka ba su mamaki.
A halin yanzu jawabin mai girma gwamnan jihar Kebbi za mu saurara.
To jama'a, mun gode. Dama dai ba mu yi mamaki ba. Ga local government ko yaushe suna ce muna ba sai kun to muna kamfen ba. Kaga ya dace mu zo mu yi godiya bisa karimci tuntawa wanda ake yi muna da kuma jam'iyyar mu mai albarka ta APC. Idan kuka duba nan, za ku ga akwai tsahin gwamna guda biyu. Tarihin jihar Kebbi, gwamnoni na farin kaya tana da guda uku bancin ni. Saboda haka guda biyu suna wannan wurin. Mataimakan gwamna guda biyu suna wannan wurin. Sannan minista na tattalin arziki da tsare na Najeriya shina wannan wurin shi ma, saboda hula biyu gare shi. Wannan ba ƙaramin abu ba ne. Na sha jam'iyyar APC, mutane waɗanda suke da kima a jihar Kebbi, mutane waɗanda sun kai mulki suka taimaka ma mutane waɗanda an ka sani, duka suna wannan wurin. Saboda kashi 90 na mutane wayanda suke da kima a jihar Kebbi duk suna wannan wurin. Saboda haka jam'iyyar APC ita ce a jam'iyyar al'ummar jihar Kebbi. Mun zo nan lokacin neman zaɓe kamin a yi zaɓen gwamna. Kun yi muna alkawali na cewa za ku zaɓi jam'iyyar mu mai albarka ta APC, kuma kun yi. Saboda haka mu kuma alƙawunan da mun ka ɗauko na tsakanin ƙaramar hukumar mulki ta Shanga, Yauri da Ingaski, mun fara kuma mun yi nisa. Saboda haka insha Allahu za a ci gaba da cin gajiyar gwamnatin nan ta APC. Kuma ina son a sani, aikin noma yana ɗaya daga cikin abubuwan da wannan gwamnati cikin abu guda biyar waɗanda ta ba muhimmanci. Muna kira gare ku, dama wannan local government, local government ce wadda an ka sani ta manoma ce. Saboda haka muna son a koma gona. Gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya mun yi shiri na taimaka ma manoma, za a ba su man fetur kyauta. Wannan shiri an yi shi ne da support ɗin tsohon gwamna kuma ministan bajan na Najeriya, Sanata Abubakar Atiku Bagudu. An san harkar noma shine ya shiga gaba, ana ce masa sarkin noman Najeriya. To yau gashi Allah ya kaddare na kuma mun je mun zauna tare da shi da gwamnatin tarayya. Saboda haka mun cimma yarjejeniyar cewa talakawa mu manoma da sauran al'umma waɗanda suke noma, to gwamnati za ta ba su man fetur kyauta. Mun yi flagging off na harkar noma na sola, famfunan ba da ruwa na sola. Su ma mun ce za mu sai famfo 12,000 wayanda za a raba ma manoma kyauta. Sannan akwai famfuna waɗanda aka juya makin su yi amfani da fetur, an juya su za su yi amfani da gas. Za a yi amfani da su wurin ban ruwa shinkafa. Su ma mun saya, mun yi oda famfo 25,000 wanda za mu na ba mu manoma kyauta.
To wannan ba ƙaramin abu ba ne. Muna son mutane su koma sanin nan da an ka yi da kimar da ake ganin gwamnatin jihar Kebbi game da sha'anin noma. To muna son wannan abin mu riƙe shi, kada mu bari kowace jiha ta shiga gaba gare mu. Saboda haka ina da ku tabbacin cewa duk abin da za a yi wanda za a taimaka ma jama'a domin su yi noma, insha Allah wannan gwamnatin za ta yi. Daga ƙarshe muna godiya, kuma muna fata Allah Madaukakin Sarki shi ba mu nasara sati mai zuwa zaɓe. Abinda kun ka ce mu baku shi mun ka baku. Abinda ya rage gare mu, jibi Allah ya gwada muna, ya zamana ko da 12 rana ka yi a ce muna Shanga Local Government, Yauri da Ingaski, Buda ya ci zaɓe. Mun gode, mun gode, Allah saka da alheri.
Kwamishinan girma, kwamishina na ayyuka na buɗe sha nema. Da Hajji Abdullahi Musulun mazan fama, shi yake ne waƙa Aliyu na gawo. 081 44 23 76 93.
DJ, slow down. Da wannan muke godiya ga shugabannin tsare-tsare da gwamnonin mu suka koshi. Allah ya saka muku kowa da alheri. Liman Ibrahim Hankali ƙarfe mu na majalisar addu'a. Liman Ibrahim. Liman Ibrahim.
Yadda masu kallo muke gani, a nan muka kawo ƙarshen kawo muku wannan gagarumin taro, wato na ƙaddamar da kamfen wanda jam'iyyar APC ta shirya na zaɓen cika gurbi, wato na ɗan majalisar tarayya wanda za a gudanar a ƙasar wato Yauri Shanga Ingaski, wanda aka gudanar a nan garin wato Shanga, wanda daga nan muke cewa za ku kasance tare da mu zuwa ƙasar Yauri domin ita ma mu ga yadda ainihin za a gudanar da kamfen a wannan ƙasar. Daga nan sai kuma ƙasar Wara, wato can Ingaski kenan. Akan haka muke cewa ku ci gaba da kasancewa da tashar Kaura TV. Kada ku manta, wato SA Media mai ba gwamnan jihar Kebbi shawara, Alhaji Yahaya Sarki, shine ke kula da wannan shiri kamar yadda muka saba kawo muku. Haka jagoran wannan shirin ke cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu, wato manajan wannan gidan TV Yahaya B Abubakar, cewa da ya ulele. Daga naku Abdulrahman Umar AB Shooter. A ci gaba da kasancewa da Kaura TV. Mun gode.
Honorable, ɗan jarida, ku koma mana gefe a nan sun taru a tsakiyar hili.
Zaɓen cika gurbi na ɗan majalisar tarayya wanda zai wakilci Yauri Shanga Ingaski. Da farko dai, mai girma gwamnan jihar Kebbi, wannan wuri da ka zo, ka dai zo ne kawai domin cika umarni, domin duk abin da ya kamata a yi a wannan jiha, a wannan Yauri Local Government, ka yi muna. Domin na farko, tun tarihin jihar Kebbi babu wanda ya taɓa ba da taki kyauta sai gwamna Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan kuma abinci shi ma a ba da shi kyauta sai wannan gwamnati ta Comrade Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Sannan bai tsaya a nan ba, a kwanaki da aka wuce
Ana ba da fom fom, ana ta cike cike, ba a samu. To yanzu da duk aka cika fom, ana mutane talakawa suna jin alert, suna zuwa su anshi kuɗi kuma a ba su wannan abin. Haka kuma a Yauri Local Government, tun lokaci hanyoyinmu sun lalace. Mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, ya ce za a yi gyaran su ba da jimawa ba, kuma ina mai tabbatar muku ga yana ana aikin su, kuma ga sunan hanyoyi ana na ana ɓalgacewa. Saboda haka, mai girma gwamnan jihar Kebbi, muna godiya ƙwarai da gaske bisa ga alherin da kake kawo a cikin Yauri Local Government. Kuma in Allah ya yarda, wannan zaɓe a Yauri Local Government babu wata matsala. Kuma in Allah ya yarda, ɗan takara Honorable Garba Umar Uba Bullet, insha Allahu shi zai lashe wannan zaɓe a ƙarƙashin jam'iyyar APC. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske da wannan karamci da ka yi muna a wannan Yauri Local Government. Sannan sauran jama'a maza da mata, in Allah ya yarda, ba da jimawa ba zuwa jibi za ka ji sakamako na alheri. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske duk wayanda suka zo wannan wuri. Allah ya mayar da kowa gidan shi lafiya. Mun gode ƙwarai.
Daga sama har ƙasa.
Manyan baƙi, jama'a maza da mata, kamar yadda muka saba a duk sanda muka je dandali a wajen wannan bikin.
Ta jam'iyyar APC a wannan jiha tamu, jihar Kebbi. Sannan kuma ina son ku ƙara sanin cewa kowa da ka sani, har mutumin da bashi APC, yanzu ƙoƙari yake ya kutso kai ne ya shigo cikin wannan tafiya saboda irin alherin da ke gudana na mai girma Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. A hannun kowa na kowa kaba da haka ga shi yasa kowa yake so ya shigo wannan zaɓen. In Allah ya da muna cikin masu rai lahiya, zuwa sati mai zuwa rana wata yau kamar an kare ne, kuma jam'iyyar APC za ta cimma nasara. Kira kuma da fata, dama shi wannan da aka tsaye suwa already ya riga ya saba, kuma gwargwado yawa al'umma ta yi abubuwan da ya kamata shi musu na moriya, cin moriya gaji a mulki ko kuma da abin romon demokuraɗiyya, wanda ke mutane sun tabbata sun gani. Shi yasa ma yanzu da an ka sake kawo shi suke na'am da shi. Da haka ina kira da mutane su mace kahon su ga ba musamman ba ma 'yan jam'iyyar APC ba, ina kira da wasu 'yan jam'iyyoyi na su zo su haɗo don su ci wanga arziki, kada a bar su baya. Da haka su zo a yi wannan tafiya tare da su domin a cimma nasara. Abinda duk Allah ka shirya ya gama shirya shi.
Ka riga ka ƙara magana. Abin da kake so in faɗa haka gaya mini. A matsayin mu na masu ba da goyon baya ko 'yan jam'iyyar wannan jam'iyyar, masu ƙoƙarin ganin cewa Kebbi State jam'iyya ta koma ɗaya, ba abin da muke fata illa mutane su an dai ƙara shari'a. Don ga abin da ke so, kowa ya zo ba mai girma gwamna goyon baya, a haɗe guri ɗaya, a ba shi dama shekara 3 ya ci ayyukan da ya fara na alheri. A cika shekara 3 da ke gaban mu, a ga abin da zai faru. Mai gwamna girma ya riga ya fara ayyuka na alheri, mutane sun gani. Ba abin a ce za a yi ba ne za a yi ne, shi har ya fara, da makiyan shi da masoyan shi, kowa na faɗa na aiki. Don ga babu yadda za a aiki ne ya samu ci gaba a ta yadda yake so face in haɗe guri ɗaya. Ba za a ce ba ko a cikin jam'iyya ba za hana adawa ba ko lura da gwamnati, amma dai idan ana jam'iyya ɗaya, aiki zai fi tafiya. Duk girman Cana, jam'iyya ɗaya ce, kuma a ci a haka kowa na samun rabon shi. Don haka muna kira ga mutanen jihar Kebbi su zo mu haɗe guri ɗaya, mu ba mai girma gwamna baya domin ciyar da jihar mu gaba kamar yadda ya
A bani da Alhassan huta. A bani da Alhassan huta.
Mun samu nasara, mun gode ƙwarai da gaske.
Na Yauri Emirate wanda suka hito takara da Bullet, babu shakka bisa ayyuka wanda mai girma gwamna ke yi a Yauri Emirate, mun aje uzurinmu, mun goyi baya sama da ƙasa. Muna kira a madadin magoya bayan mu da cewa su yi haƙuri. Mulki kaya ne na Allah, shi ke bayarwa lokacin da ya so, lokacin da ya ga dama. Allah ya taimake mu. Assalamu alaikum.
APC! APC! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Jihar Kebbi! Na taso na shiga cikin wannan guri domin mu ƙara godiya ga mai girma gwamna akan ayyukan alheri da ya kawo muna wannan masarauta namu. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsaya mashi. Kamar yadda kuka sani, Yauri Emirate na cikin areas da ya fara aiki jihar Kebbi tun lokacin da aka rantsar da shi a gwamna. Kuma duk manoma da ke cikinmu sun ga amfanin shigowan shi gwamna, saboda ya kawo mana security cikin ƙasar Yauri. Muna ƙara godiya mai girma gwamna, kuma muna godiya akan 'yan masarautar Yauri da ka ba mukamai cikin wannan tahiya. Ka ba mu sakataren gwamnati, ka ba mu kwamishinoni, ka ba mu advisors, ka ba mu board members da kwamishinonin Local Government Service Commission da sauransu. Mun gode, Allah ya saka da alheri. A kuma wannan mukamai da ka ba mu, mun gode da yake ka tsaya ka tabbatar da waɗanda sun ka cancanta su ka ba.
Allah ya taimake ka. Amana ɗan Alasan.
Saboda haka muna tare da kai 100%. Allah ya ci gaba da tsaya maka, Allah ya ci gaba da ba mu.
Daga sama har ƙasa Bullet za a yi. Maganar wani bako ya zo ya ce wai a'a, wannan ɗan ƙasa ne, ƙasanmu ne, kuma za mu zaɓi abin da muke so, abin da jam'iyyar APC ke so. Jihar ke Yauri Emirate ta APC ce, kuma mun tabbatar da ta APC ce. Mata, a hito a yi zaɓe ranar Asabar. Muna son ko da azahar za ta yi mun cika musu akwatayensu. Mun gode.
A
Yi ƙoƙari ran da za a fito, kowa ya fito shi jefa ma APC. Duk wanda ke baya gare ni kuma na umarce shi da shi ƙoƙari shi jefa ma APC. Sak.
Mutanen ƙasar Yauri, mutanen ƙasar Yauri, ina tabbatar muku zaɓen Ƙauran Gwandu alheri ne. A lokacin Ƙauran Gwandu, Allah ya ba mu minista guda biyu a jihar Kebbi. Wannan sai dai ya samu ministoci guda biyu, shi yasa Dr. Tanko Sununu ya samu har yanzu za a zo a cika gibi a kawo Bullet don gibi wata kujera. So kaga abu ne wanda aka zaɓa a ƙwarai. So ko da yaushe muna so mu kawo abin ƙwarai.
Gida gida, insha Allah.
APC! APC! Jama'a Yauri Local Government, assalamu alaikum. Da shike ba sai na gabatar da mutane waɗanda muke nan tare da su ba, ba wanda ba ku sani ba. Watannin baya da suka gabata mun zo wannan hilin mai albarka cikin wannan gari mai albarka, mun yi kamfen. Kuma mun amince ma juna za mu yi lalura tare. Kuma nauyin da kun ka ɗauka da alƙawalin da kun ka yi muna na ba mu ƙuri'a, kun cika abin da ya kamata ku yi. Mu kuma a wajen mu gehen gwamnati, watanni 8 da muka fara mulki, mun nuna wa mutane wannan masarautar cewa alƙawalin da mun ka ɗauka mun fara cika shi. Gaskiya na ko ba gaskiya ba ne? Saboda haka wannan gwamnati, gwamnati ce wadda idan an ta yi alƙawali, insha Allah za a cika. Na biyu, mun ba da ɗan takara wanda a turanci aka ce ma consensus candidate, wayanda suka sauka nan sun amince da shi, kamar yadda al'ummar wannan masarautar sun amince da shi. Saboda haka muna son jibi idan Allah ya gwada mana sati mai zuwa za a yi zaɓe. Muna son irin ƙuri'an nan da kun ka bani, har Allah ya kaddari na ci zaɓen gwamna, ina son ku ba Honorable Bullet wannan ƙuri'a, shi ma shi ci zaɓe insha Allah. Kun san Bullet, kun ga kamun luddansa tun ba yanzu ba. Saboda haka muna ku tabbacin cewa Bullet, zaɓen Bullet alheri ne ga wannan masarauta. Ya yi an gani, kuma mun san zai sake yin abin da ya yi a wanda ya yi inda aka fito baya. Na biyu, na uku, mutanen Yauri manoma ne. Kuma na zo nan wurin na yi muku alƙawalin cewa za mu tallafa muku domin ku ci gaba da sha'anin nomanku. Wannan gwamnati za ta raba famfuna na ban ruwa masu aiki da hasken rana, wayanda muka saya kusan 12,000, wanda za a raba mu manoma. Kuma mun aika a kawo muna famfuna waɗanda yake aiki, wayanda suke aiki da gas. Kuma waɗannan famfunan za mu raba su kyauta ga al'umma wannan masarautar. Muna son yadda aka san wannan jiha tamu ta Kebbi da aikin noma, ba za mu yadda wata jiha ta shiga gaba gare mu ba. Wannan ɗaukakar da muka samu, muna son mu riƙe wannan ɗaukakar ya zamana ba ta fita a hannunmu ba. Muna kira ga kowa ya koma gona. Gwamnatin jihar Kebbi ta daidaita da gwamnatin tarayya. Za mu ba da man fetur kyauta ga manomanmu. Kamar yadda kuka sani, alƙawulla waɗanda mun ka ɗauka na kamfen, Sarauta, kamar da na faɗa, mun fara cika su, kuma waɗanda sun ka rage, insha Allah za mu cika su. Muna godiya ga al'ummar wannan masarauta, saboda ba saboda komai ba, saboda kun nuna mana soyayya. Kuma ina son ku sani, kamar yadda na faɗa, inda aka fito, ba ku da wani fati wanda ya wuce fatin jam'iyyar APC. APC ta yi, an gani. Kuma wannan abin da muka yi farawa ne. Duk wannan masarautar, in Allah da, sai mun ɗinke muku ita da ayyuka na alheri. Saboda haka muna so addu'ar da ake muna a ci gaba, goyon bayan da ake bamu a ci gaba. Mu dai, kamar yadda an ka sani, masu biyayya muke ga masarauta. Shi yasa mai martaba Sarkin Yauri ya ga dacewa ta, ya bani sarauta ta Gamjin Yauri. Mai martaba Sarkin Zuru ya ga dacewa ta, ya bani Garkuwan Zuru. Mai martaba Sarkin Gwandu ya ga dacewa ta, ya bani Ƙauran Gwandu. Saboda haka sarauta ta ta Kebbi tana nan an kawo mini, tunda ba an riga ni amshi fayil ba, ban so in faɗi abin da an ka bani. Amma in mun ka zo godiya, zan tabbata muku sarautar da Sarkin Kebbi ya bani. Saboda haka wannan ba ƙaramin abu bane. Muna son sati mai zuwa, idan Allah ya gwada mana, a hito mata da maza. Kuma mata, gwamnatin Ƙaura za ta tallafa muku. Wannan ƙoƙari da kun kai muna, ba za mu manta da ku ba. Kuma in Allah ya yarda, abinda muka so mu yi muku, ni zan zo da kaina in ƙaddamar da shi. Ƙarshe muna godiya, kuma muna yi muku fatan alheri. Wannan gwamnati, gwamnati al'ummar jihar Kebbi ce. Kuma ayyuka, kamar yadda na faɗa, yanzu muka fara. Ko ina lungu da saƙo, in Allah so, za a ga ayyuka na alheri. Tun da dai aka nuna muna soyayya, to Allah ya so ba za a yi da
Duk wanda bai son ci gaban ka, Allah ya raba ka da shi.
APC!
Duk wanda bai son ci gaban ka, Allah ya raba ka da shi.
APC! To jama'a, Allah ya kawo mana alheri. Mun gode, mun gode.
ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Muna godiya ga limamin Kabawa, Alhaji Umar Idris Bello. Allah ya saka mana alkhairi.
Muna godiya.
Taro da ƙaddamar da ɗan takarar ɗan majalisar tarayya mazaɓar Yauri, Shanga da Ingaski, taro ya yi kyau ƙwarai da gaske, jama'a sun hallara. Kuma insha Allah, kamar yadda muka gani yadda mutane suka taru nan, inda aka fito aka je wa to insha Allah APC suna da nasara in Allah.
Ingaski. A hakikanin gaskiya, abubuwan da muke gani sai mu ce alhamdulillahi. Karan kanka kai ɗan jarida ka gani, ka ga wadda al'umma suka fito domin su yi na'am da abin da aka ba su. Ga su sun hito, sun yi tururuwa domin zuwa tarbon gwamna a bisa ga zuwan shi da ya yi domin ya kaddamar da ɗan takara. Muna godiya ga Allah, kuma muna godiya ga abin da mun ka gani. Muna godiya ga al'umman wannan yankin da sun ka fito kwai da kwarkwata domin su karɓa kiran da aka yi.
Your Highness, mun zo ne ba wani abu muka zo yi ba.
Tsohon gwamnan jihar Kebbi.
Godiya. Ba saboda komi ba, saboda koyaushe muka shigo nan cikin wannan masarautar, to sai muna da tabbacin cewa gida muka zo. Kuma abubuwa da dama sun gabata, alƙawula da dama mai martaba ya muna tun muna yaƙin neman kamfen. Allah ya kaddari da alƙawarin da an kai mana na goyon bayan mu.
Gwamnatin jihar Kebbi.
An goyi bayan mu kuma Allah ya ba mu nasara. Na biyu,
Mai girma gwamnan jihar Kebbi.
Ɗan majalisa mai wakiltar Yauri, Shanga, Ingaski, Dr. Yusuf Sambo.
Mai girma shugaban
Allah ya kaddare ya samu ci gaba.
Zuwa ga ministan ilimi na Najeriya. To wannan gurbin A doka ta ba da dama a cike wannan gurbin.
Ya samu ɗakin gari.
To mun bi hanyoyin da ya kamata, mun tattauna da mutane wannan masarauta, kuma mun kai ga matsaya na an ba wannan Garba Bullet ya yi takara. Allah ya gari Garba Bullet ya taɓa yin wannan mukamin, ba bako ne a majalisa ba. Kuma waɗanda suka amince suka jaye mishi, su ma muna yi musu godiya, kuma muna so mu yi amfani da wannan dama domin mai martaba ya ƙara yin musu godiya a madadin gwamnatin jiha, saboda ba mu samu wani damuwa ba. Mutanen wannan masarauta sun fahimta shawarin da muka basuwa, kuma sun amince aka bar mutum guda.
Mai martaba.
Allah ya kaddare ya samu biyan buƙata na tsayi takara din. So muna neman, mun je can mun yi taro a Shanga, mun zo nan Yawuri mun yi gobe Allah ya
Manya-manyan.
Abinda mun ka gano a Shanga da nan Yawuri, mai martaba ya sa muna farin ciki sosai na shaida cewa wannan mutanen na wannan masarauta suna tare da gwamnatin jiha. Na yi abin nan cewa mun ɗauki alkawali na kawo ayyuka na ci gaba na raya ƙasa a cikin Kwara, kuma insha Allah ba za mu bari ba.
Jama'a, assalamu alaikum.
Alƙawalan nan duk da mun ka ɗauko, in Allah so za mu cika su. Daga ƙarshe muna yi mai martaba fata alheri. Sa'an nan kuma ni kaina da ni da iyalina godiya bisa ga sarauta da mai martaba ya bani, babbar sarauta ta Gamjin Yawuri.
Kamar yadda kuke gani,
Wannan ba ƙaramin abu ba ne, kuma mai martaba ya tabbatar da cewa mutane ne masu biyayya ga masarauta. Saboda haka bani wannan sarauta ya ƙara mini ƙwarin gwiwa na ci gaba da yin ayyuka na alheri a cikin wannan masarauta. Daga ƙarshe muna yi maka addu'a ƙara baka lafiya da nisan kwana, jagorancin da kake yi, Ubangiji Allah ya shiga ciki, duk bukatun da aka sa a gaba Allah ya biya waɗannan bukatun. Gode, Allah saka da
Ɗaukaka a ƙasar a jihar Kebbi gaba ɗaya. Za a kawo zaman lafiya, za a kawo ci gaba. Domin an ce Juma'a mai albarka tun ran Laraba ne ko? To ga shi mun fara ganin abubuwan ci gaba ya Saboda haka muna duk wanda ke son Yawuri, na sha faɗi ina tare da shi.
Na ɗan majalisar.
To, gwamna ya nuna kuma muna musu fatan alheri. Wajibi ne gare mu.
Mai martaba, kamun mu je.
Da gwamnati. Inda aka yi to babu wace ward a Yawuri inda APC ba ta kama ba. Saboda haka mu kowa saboda wannan.
Wannan dama in miƙa abin magana.
Gwamna, ina fata za ka ci gaba da wannan aiki naka, domin babban campaign shine kai ma mutane aiki saboda Allah. In kai, Allah na tare da kai, sai Allah zai tabbatar mutane na tare da kai.
Domin ya buɗe wannan majalisi da addu'a.
In banda Delta area da suke da mai, ban yi tsammani ko wata state Najeriya wadda ta yi jihar Kebbi natural resources ba. Komai muna da shi. To ya rage da shugabanni su tabbatar da waɗannan abubuwan an hito su amfani da su. Ga mu da kogin Kwara. Wasu ƙasashe kamar Egypt da Sudan ga kogi ne na Nile suka dogara da shi. To ga mu su da yawa. Shi yasa mu nan Yawuri mu kaɗai ke noman shinkafa sau uku cikin shekara. To amma unfortunately zan ga in za a yi wani abu na shinkafa za a je Zuru, a je wani abu, muna a manta da mu. Ina fata mai girma gwamna za a tuna da mu da manomanmu domin a inganta sha'anin noma a jihar Kebbi. Basket na Najeriya ba noma ba, komai muna yi. Doya, kafin a Kainji Dam, kowa san Wala da doya. Kuma ina fata mai girma gwamna za a farfaɗo da noman doya a jihar Kebbi.
Mai martaba, Ba tare
Abu ne mai yiwuwa. Na gode ƙwarai da gaske. Allah ya kare, Allah ya maka jagora.
Da buɗe taro zai.
Mai girma gwamna, Sarkin Yawuri na godiya.
Masha Allah.